Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi, muna muku barka da zuwa da channel namu mai suna Tech Genius XY. So za mu ci gaba da karatunmu na wato ainihin koyon Python, muna data type. So wannan data type za mu ci gaba na floats insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, da muke so a koya cikin wannan presentation ɗin shine yadda za ka yi amfani da float data type, yadda za ka yi amfani da Python ka yi wato yadda za ka yi declaring, ka iya amfani da shi, ka yi manipulation da kake so, ka kuma wato ainihin coding da kanka. So menene float data type? Float data type shine duk lambobin da ke ɗauke tare da ɗigo, that is decimal numbers kenan, wanda ke da fractional parts da kuma integer parts ko kuma whole number parts. So wannan shine ainihin ma'anar float. So mene ina wani tsari float yake bi? Float yana bin tsarin IEEE 754, shine abin da float yake bi. So wato ainihin tsarin nan ana yi daga Institute of Electrical and Electronics Engineers na duniya, su ne suka fito da wannan tsare-tsare na America. So precision, abubuwan da ake so wato ya zama da akwai precision a tare da amfani da float. So ba tare da bata lokaci ba, bara mu gudu mu shige cikin inda muke rubuta code namu. So mun sha bayani, duk wanda ke so ya dinga bin mu ya dinga wato ainihin shiga inda muke rubuta code, shi ma ya rubuta da kanshi saboda ya tabbata yana wato following abin da ake yi. So na farko muna importing. Wannan shine yadda za ka yi importing library ko module. So za ka kira wannan word ɗin import, sai ka kira sunan library ɗin da kake so ko kuma module. Shi wannan math ɗin wato ainihin ya zo ne daga C. Akwai C programming wanda shi ma programming language ne mai mugun ƙarfi. So da shi aka gina Python a kai. So muna so mu yi wato ainihin accessing method, wato function ɗin da ke cikin wannan math ɗin, shi yasa muka kira shi wannan library ɗin import math. So ba sai mun rubuta function ɗin da kanmu ba, kawai amfani da su za mu yi saboda mu samu sauƙin aiki. So akwai wasu, za mu yi bayanin wasu daga ciki. So ceil ko ceiling shine ainihin ma'anar shi ceiling. Shi ceiling ɗin nan za ka fara kiran sunan library ɗinka ko module naka dot, sai function ɗin da kake so ka yi, period kenan. Period ya shiga cikin wannan, sai ya ɗauko wannan method ɗin ceil. In ya ɗauko, kai kuma abin da kake so ka sa a nan shine ko float ko ma me kake so ka sa. So yanzu mun saka float a nan, ko float ko string duka yana ɗauka. String mai namba kenan. So 2.3, mun sa 2.3 a nan, zai yi returning lamban da ya girma wannan lamban wanda yake kusa-kusa da ya girma da 2.3, amma in integer. So ka gani 2.3 bai kai 3 ba. So 3 shine lamban da ya girma wannan, wanda shine kaɗai ne integer. 4 ya girma wannan amma ya mai nisa. So wannan shine abin da ceil yake yi. Wannan kuma truncated, zai yi truncating lamban nan, wato zai matse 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 lamban kusa ya kai kusa da zero. So iya ba zai yi rounding nashi ba, kawai zai dawo da na farkon ne 3. Abin da shi yake yi kenan. Sai muka yi storing nashi a variable a result, sai muna printing nashi a nan. So shi kuma wannan mod f ɗin nan mun yi passing 3.1459. So wannan pi kenan, mun yi passing value of pi. So zai yi accepting muna this is how we yanda kuma muke declaring variable guda biyu a lokaci ɗaya kenan. In kana so ka yi declaring variable guda biyu, fractional da kuma integer, sai ka saka comma. So wannan wani a maimakon mu yi declaring nasu ɗaya ɗaya kamar yadda muke yi a nan, sai muka yi declaring nasu su biyun a lokaci ɗaya, wannan daban, wannan daban. Amma saboda suna da value guda ɗaya, dukan suna ɗauke da wannan ne, shi yasa muka declaring nasu haka. So amma saboda wannan function ɗin mod f ɗin nan, shi zai raba, zai cire integer part whole number ɗin nan da kuma decimal part wannan, sai kuma ya sassa inda muka a kowane variable ɗaya daga cikin wannan. So fractional part zai je nan, integer zai je nan. So wannan fractional part ɗin kenan, muna printing wannan integer part ɗin, muna printing gashi nan. Wannan 3 ɗin da muka yi bayani ne na farko da na biyu, ga fractional part ɗin nan, ga integer part ɗin nan. So shi kuma wannan muna sa is finite, shin repeated decimal ne? Akwai lambobin da ba su da ƙarshe. So wannan kaga yana da ƙarshe 0.0, ya zai dawo ma da true. In kana so ka tabbatar, math dot finite. So yanzu za mu yi uncommenting ɗin sauran saboda mu ga wato ainihin yanda suke. Yanzu muna so mu sani ko lamba ne ko ba lamba ba, sai ka kira sunan library naka ko module naka, sai ka kira wannan method ɗin dot isnan, period nashi da isnan. Isnan ɗin nan is not a number kenan. So muna passing float, sai kuma muka sa cikin float ɗin muka sa wannan nan ɗin, kaga dole zai sa false tunda ba lamba ba ne wannan, wannan string ne. Amma inda string ɗin yana lamba ne, zai yi returning true. So wannan copy sign ɗin shi amfanin shi zai kwafa wannan sign ɗin da ke nan gurin ya ba wannan. Shi iya amfanin shi kenan. Zai ba shi nan minus 1 ne, yana karɓan two value, x and y. To shi value ɗin y ɗin nan zai dawo da shi gurin 2 ɗin nan. Ka gani, zaka tashi da minus 2 nan. So kuma muna printing nashi nan. Wannan floor ɗin shi kuma zai dawo da integer part ɗin nan. Shine abin da yake yi, gashi nan, zai dawo da integer part 3 nan gurin floor ɗin nan. Shi wannan fsum ɗin zai yana karɓar list ne. Za mu yi magana data structure na Python in mun zo. So yana karɓar list, sai ya yi adding ɗin fsum ɗin nan, zai yi adding duka wannan, zai haɗa sa ɗaya plus biyu plus uku plus huɗu, 10 kenan, zai baka koma. So wannan shine. So sai is close, wannan yana haɗa lambobin nan guda biyu ko in suna kusa da juna, sai gaya ma ko true ne ko false ne. To wannan lambobin ba su kusa da juna kuma ba iri ɗaya ba ne, zai dawo ma da false. So shi kuma wannan yana duba is finite, mun yi maganar shi. Wannan square root, math dot square, yana za mu duba square root of 9 3 ne, zai dawo ma da 3. Wannan power, muna so mu yi 2 raised to power of 3. So ga base ɗin, ga power ɗin. So wannan base ɗin 2 to the power of 3, 8 kenan, zai dawo ma da 8. Wannan logarithm, muna duba log 100, log 100 a base 10 zai baka 2 ne. So gashi nan. Wannan muna duba log 100 a base 2 zai baka wannan 6.6. So wannan sai mun kai ƙarshen nan gurin. Nan muna duba sign, yanda ake amfani da SOHCAHTOA. Za ka kira ma, sai ka kira dot shi sign ɗin, sai ka yi passing ɗin function abubuwan da kake so. So nan muna amfani da math dot pi over 2, zai dawo da shi by default in radian. So yanzu za mu ci gaba da wato ainihin uncommenting ɗin wannan saboda mai running ɗinsu suma har zuwa nan kafin mai bayani na ƙarshe. To a gurguje ba tare da mun ɓata lokaci ba. So yanzu za mu ci gaba da bayanin inda muka tsaya. Yanzu muna da ga yanda za ka yi declaring variable naka na float. Mun san float duka lamba mai ɗauke da decimal, gashi nan. So mun yi storing nashi a cikin float. Sannan mun kira wannan function ɗin is integer, is_integer. So shi wannan amfanin shi zai duba ya gani shin abin da ka bayar integer ne. So kuma ka san wannan ba integer ba ne tunda decimal ne. So zai ba mu false. In mun yi running ɗin shi zai ba da false a nan. So bara mu yi running nashi mu gani. Gashi nan ya ba mu false a nan, ga false. So wannan mun ƙara declaring yadda za ka yi declaring variable guda biyu a lokaci ɗaya, numerator, denominator, sai ka sa comma. So mun kira wannan as integer ratio, muna so mu duba fractional part nasu. So mun kira my float dot as integer ratio, zai convert nashi ya ba mu fractional part, amma sai dai fractional part ɗin babban zai bayar, ba zai bayar da lowest fraction ba, zai ba da fraction ɗin da wato ainihin hankali bai ɗauka. So wannan shine numerator da denominator, gashi nan ya ba da wannan girman lambobin masu mugun yawa da numerator da denominator. So wannan shine gane. So yanda za mu yi converting to base 16 hexa kenan, za mu kira variable namu, sai mu yi period nashi da hex, zai ba mu hexadecimal representation. Yanda za mu koma kuma daga hexadecimal mu dawo zuwa lambar mu da muke, sai mu kira float ɗin mu, sai mu from hexadecimal, sai mu passing shi hexa representation namu wanda muke storing nashi a nan, sai ya dawo da ainihin lambar mu 3.142, gashi nan ga wannan a binary 16 representation. So conjugate kuma, in za kana dealing da surd ko kuma kana so ka cire complex number na jikin, sai ka kira wannan dot conjugate, ka kira lamban ka, variable naka, period nashi da float. So wannan shine bayanin. Sai na ƙarshe, wato format, yadda muke so mu yi formatting, mu yi printing ɗin ko 2 decimal place ko 3 decimal place, sai mu kira format, sai mu yi passing na wannan variable namu, sai mu ga specifying how many decimal muke so, ko 2 ko 3. So gashi nan 3 points, ka gani 2 decimal kenan, 1.4. So sai na ƙarshe wanda shi ma kusan bayanin na farko ne amma da ɗan ƙari, za mu yi highlighting nashi, sai mu yi uncommenting nashi a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba. So mun kusa kaiwa inda ya ƙare, ya ƙare a nan. Ok, sai mu yi commenting out nashi. So za mu fara daga kusan duk bayanan da muka yi a wannan ɗan iri ɗaya ne na sama. Mun duba is integer nan, mun yi bayanin shi, mun duba integer ratio ɗin wannan. So a taƙaice dai ga lambar da ya kamata ya ba mu a maimakon ya ba mu wannan mugun lambar mai mugun tsayi. So hexadecimal representation, yadda za ka yi base 16, daga base 16 kuma ka dawo da shi lambar da yake na ainihi wannan conjugate. Sai wannan manyan bayanin wannan yawa. Sai wannan shi float da kanshi za ka iya store nashi a matsayin variable, tunda wannan integer ne 5, so za ka iya passing nashi cikin float, sai ya convert ma shi integer, ya convert na integer ne dawo float. So in ka passing 5 zai dawo 5.0 kenan.
So muka yi running wannan, zai bamu 5.0. Ga 5.0 a nan gurin ya dawo. Mun ba shi integer amma ya convert nashi ya dawo float. So wannan shine bayanin. So muna nan muna dubawa shin float ya girma 0. In gaskiya ne, zai dawo da true a nan. In kuma yana ƙasa da 0, zai dawo da true a nan. Amma 3.142 ya girma 0, so nan zai dawo zama true. Ga true ɗin. So bai yi ƙasa da 0 ba, zai zama false. Ga false ɗin. So nan muna duba, muna converting ɗin ko mu ba muna converting ɗin shi 3.142, my float kenan, variable namu, muna converting nashi dawo integer, zai ba mu 3 kenan. Ba zai rounding nashi ba. Gashi nan 3. So sai absolute value. Absolute value wato yana dawo da lambar ne wanda bai da negative. So ko da akwai negative ciki, zai cire negative ɗin. Gashi nan. Sai muna duba ko is not a number. Mun yi bayani kamar wannan. Shine ƙarshen wato ainihin bayanan mu ba a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba. Ga assignment namu wanda muke so wato jama'a su zauna su type su yi shi a coding. To mun zo ƙarshen presentation namu, wato muna miƙa gaisuwa da lokacin ku. Mun gode yawa.